Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwa masu bi, maza da mata, babba da yaro, yau muna Lahadi ta uku ta shirin zuwan Yesu Almasihu. Aha. Yau kan magananmu da kan wa'azinmu yana magana ne akan haƙuri. Haƙuri. Bari in ɗan baku wani labari kaɗan. Akwai wani mutum wanda ciwon AIDS ya kama shi, sai ya je wajen kahinta, ya ce ma kahinta, "Ka yi mani irin gicciyen nan da Yesu ya ɗauka. Daga nan inda za a yi mashi shi zai ɗauke shi zuwa a Urshalima inda aka gicciye Yesu, kila zai samu gafara ga wurin Allah." Aka haɗa mashi gicciye. Da ciwon AIDS ya ja gicciye, babban gicciye irin wanda aka gicciye Yesu. Ya ci gaba, ya ci gaba da ja. Aka zo da shi da Urshalima, ya yi tafiya mai nisa sosai da shi da Urshalima a lokacin da inda zai kasa haƙuri. Sai ya kasa, sai ya je ga kuma wani kahinta a rage mashi wannan gicciye. An rage mashi gicciye, ya yi kusa da Urshalima, ga Urshalima can yana hange, sai ga rahi mai zurfi yana gudu, ba hali ya tsallake shi. Da a ce ya bar gicciyen nan, yana iya sa gicciyen nan ya zama mashi gada, ya ja shi zuwa Urshalima, mu yabi Allah. Sai ya kasa. Ɗan uwana, in kana nan baka da hankuri, duk abin da za ka yi baka da hankurin shi, a gaskiya akwai matsala. Domin haƙuri babban abu ne. Mai haƙuri yakan dafa dutse, wanda bai da hankuri kuma ko kwai bai iya dafawa, sai ya ci shi ɗanye. So, idan muka duba a cikin bishara, Yahaya mai baptisma ya aiko almajiransa su zo wurin Yesu da cewa, "Shin wai shi ne wanda ake jiran zuwan nan?" Suka zo suka tambaye Yesu, Yesu ya gaya musu, ya ce, "Ku je ku gaya mashi makafi na gani, guragu na tsalle, kutare sun samu tsarkakawa, ana tada matattu." Masu haƙuri suke samun wa'annan. An ce dan nan gaba ma, a nan gaba, ranan da Ubangijinmu zai dawo, a inda ba a yi zato ba, za a ga cire-cire suna tasowa, wato irin ainihin furannin nan. A ga komai na da tsalle suna, muna rawa, muna rerawa, muna kuma yabon Allah, za mu a can inda Ubangiji ya shirya mana. ‘Yan uwana masu bi, kuna da haƙuri? Kana da haƙuri? A zaman gida ma akwai rashin haƙuri. Tare da makwabta akwai rashin haƙuri. Idan kuka sa haƙuri gaba, za ku ga ƙarshen abin. Waɗanda ba su da haƙuri suna ganin kamar idan an mutu an bar su, su za su gaji duniya. A'a, ya kamata ka yi haƙuri a gaji duniya, a gaji lahira tare da kai. Idan har in baka yarda ba, rashin hankurinka shi ne zai kai ka ga halaka. In kuma ka yarda, hakurinka shi ne zai kai ka ga rai na har abada. So da dama marasa haƙuri sukan ki noma saboda ba za su iya yin shuka su jira abin nan ya nuna ba. Sai su ce, "Bari mu je mu yi sha yanzu, kamun yanzu." Ga mutum, ni da yi gonan kaina, gumma na je na yi kwadago an bani kuɗi na yanzu yanzu in je in ci in canye. Rashin hankuri kenan. Amma masu haƙuri su sukan je su buɗe gona, su jira ruwan bazara, sannan su jira lokacin kaka su ɗiba ganimansu. Ubangijin Allah ya sa ma maganarsa albarka. Za mu yi addu'a.
Allah mai girma, buwayi gagara misali, wanda ka yi sama da ƙasa, sonka ne ya sa ka yi rai domin kuma ya bauta maka. Amma gajin hankurinmu waɗansu sun ki su bauta maka, ya Allah, kana yin hanya inda babu hanya. Ka jawo mutanenka waɗanda ba su da haƙurin nan domin su zama masu haƙuri ko za su samu rai na har abada. Mu kuma da muke nan, mu ma muna da kasawa, ka yafe mana duk inda muka yi kuskure. Muna roƙonka albarkacin sunan Yesu, kai ne Ubangijinmu da mai cetonmu. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.